Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙashi, yayin da mata suka rasa samun tarbiyya daga bakin iyayensu na gida, waɗansu daga cikin matan da ake cuɗanya da su a rayuwa na yanzu, sai kuma muka hango wasu bayanai daga bakin sarauniyar kyau kuma Malama Fatima Ghana, wacce take yi wa mutane wa'azi akan abubuwa na yau da kullum, musamman ɓangaroruwa irin na mata, wanda ta taɓo babban abin da yake damun mata a wannan rayuwa ta yau da kullum, musamman matan da suke zawarawa da kuma 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba, a dangane da cimma rayuwa buri irin namijin da ake so a zauna da shi, da kuma sauran abubuwa da iyayenmu mata na gida suke zama abin da suke aikatawa ya zama ruwan dare a gare su, kuma abin ba abin da ya dace a ce suna yi ɗin ba ne. Lallai babu shakkar rayuwar mata yanzu ta zama koma baya, sai dai kuma ta wani fannin ana ganin cewa ai duk matan ne suke maida kansu koma baya. Daga ɓangaren 'yan mata ya zuwa zawarawa waɗanda ba su da aure, har ma da matan auren waɗanda suke a cikin gida a zaune. Lallai babu shakka wannan tauraruwa ta Ghana ta yi raddi ƙwarai da gaske a dangane da mata waɗanda suke ganin cewa za su iya yin abubuwa irin waɗanda suke waɗanda ba su dace da rayuwarsu ba. Yayin da ta fara maganganun, sai mutane suka natsu suka fara saurarar ta, ta yadda aka fara mata kwamen da godiya da sa albarka a dangane da nasihar da ta fara wa mutanen. Ta faɗi abubuwa waɗanda suka jawo hankalin mutane kuma ya tabbata ana yi a wannan lokaci. To kafin dai mu je mu ji menene take cewa, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa, masu sauraro. Hakika Amina Ghana jaruma ce a ɓangaren kyawu, jaruma ce a ɓangaren iya magana wacce mutane za su ji kuma su amfana da ita. Abin da ta fara da shi a wannan lokaci, kash, abin takaici shine budurwa kina matsayin budurwa wacce ya kamata a ce kin kama kanki kuma kin ja mutuncinki, ta yi da saurayi zai ganki ya ce yana so. Sai ki samu guda ɗaya wanda yake ganin cewa za ki samu kuɗi ko kuma yana da kyau ko kuma ɗaukaka, ki ci za ki manne mai, shine wanda zai zama abokin rayuwarki. A daga bisani wannan wanda kika ɗauka a matsayin abokin rayuwarki, a taƙaice dai shine lallai babu shakka dole ne idan dai har kun saba sabon da babu rabiya a koda yaushe. Yawan buƙatu suna iya zuwar mutum a koda yaushe a matsayinki na balaga, musamman shi ma a matsayinsa na balagi kina son sa domin wasu abubuwa da kike ganin ya mallaka a rayuwa. Akan wa'annan abubuwan, akan ki rabu da shi, ki rabu da wannan kimar abubuwan da kike hange a wajensa, to za ki iya mai komai da yake buƙata. Ko da a ce shi baya buƙata, dole ke za ki zo mai da waɗannan buƙatun. Daga lokacin da aka ce saurayi a matsayinsa na saurayi ya samu ya yi wata mu'amala da ke ta rayuwa, daga lokacin fa ba zai sake ganin ki da girma ko da kima da mutunci wacce zai iya zama da ke a matsayin mata ba. Mutane sun kasa gane haka, musamman 'yan mata waɗanda suke rayuwa ta yau da kullum. Abin da zawarawa yanzu kuma a ɓangaren suka fi ta'ammali da shi shine ta yaya za a yi na baro daga gidan wane in samu wane wanda ya fi wane kuɗi da komai, ko kuma dai wani abu na burgewa wanda shine ya zame min feluwa a zaman da muka yi da wane har ya zamo sanadiyar rabuwarmu. Wayannan abubuwan da ake dubawa ba ana duban su ne irin na wanda a addinance a kuma shari'ance ya kamata a duba ba a matsayin yadda za a yi zama. Ana duba irin abin da ya fi cinyewa ne kuma ya fi burgewa a rayuwa a zamani a ga miji yana da shi, musamman yanayin yadda ake samun ƙawaye irin na banza. To ta ma za a samu ƙawayen banza idan dai har kai baka zama mai tunanin banza ba? Babu ta yadda za a yi ka samu abokin banza ko kuma ƙaurar banza in dai kai baka kasance mai irin tunaninsa ba. Domin yanzu ƙawayen banza sukan duba irin waɗanda za su yi mu'amala da su ne domin ganin cewa su ne waɗanda su ma ba su ba su yawara ta alkhairi ba. Daga lokacin da ka kasance na gari, to lalle babu shakka aboki na banza ba zai zo ya shiga rayuwarka ba. Wannan shawarwari na Amina Ghana a taƙaice sun yi wa mutane daɗi, duk da cewa magana ta cikin magana, mai hankali ne kaɗai yakan iya fassara abin da take nufi. Masu sauraron mu, shin menene ra'ayinku?